Haka kimi kawo jawi shaki kamo gibi kamo shi kamo shi kamo shi kamo shi.
Bacci take. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Menene?
Yana ciki fa. Ashe aikin ta kaina za a fara. Ashe aikin ma ta kaina za a fara. Ashe aikin ma ta kaina zai fara. Ni ban san ma ta kaina zai fara ba.
Gafara nan wane ne ina suwaye suka shigo? Suwaye yanzu muka su da addu'a?
Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne.
Yaya?
Me haka?
Yaya? Yadda kika gani, yadda kika gani, yadda kika gani.
Kar ka hau mun gurin nan, kada ka hau mun gurin nan.
Wallahi.
Sauko, sauko zan maka bayani, ka
Wa menene?
Na dai hau sai dai ki sauko ne.
sauko. Ka sauko.
Na dai hau sai dai ki sauko.
Ya zan yi in iya sauko da kai?
Na dai hau sai dai ki sauko ne.
A ni bari sako
Eh! Ah! Mashanan, mashanan. Ya nan na mai. Na ma aikin Allah kenan.
Kai, wannan faɗana ne fa.
To wai waye shi?
Kaga abin da ake gudu kenan. Irin wannan ita ake gudu. Wannan fa, kana ji? Wannan ɗan ƙanwata ne ta Maiduguri. Tallan maganin gargajiya ne ya kawo shi garin nan. Kuma shi ne kake ta wannan rashin hankalin?
Na fa sani ba.
irin na gargajiya ba?
Na gargajiya. Shi ne fa shi ne kawo ka ce haka?
Wai gogo.
Na'am.
Wai kadda shi ne ɗan naki da yake gaya min ɗan sanda.
Shi ne, malam. Shi ne.
Kai?
An taɓa ɗan sanda ba salo ne?
To ai wannan ni na shaida shi, wannan su ne jiya dare da na shigo na yi makuwa. Ai na gamu da su suna aiki.
Ba sani ba sabo kenan.
A'a kai ɗana sako.
Ah, kamar ni kawai, kamar ni kawai, kamar ni, kamar ni, ban ni ah!
Lala.
Ah! Ban mutum a inda ka gan shi, ban mutum a inda ka gan shi, ba shi, ba shi kawai, ba shi. Ah, to.
Yanzu ba za ka sauko ba, kuma tun da ka ji ɗan uwanka ne.
Ah, sauko miki me? Me zan tsina na miki?
Wani ai bari taka.
Eh, ah! Ban ni, ban ni, ni kamar ni. Kamar ni kawai.
Bari mutum inda gani.
Eh, ban mutum inda ka gan shi, kamar mutum inda ka gan shi kawai, kamar mutum inda ka gan shi, kamar mutum inda ka gan shi. Wani gaya miki ana taɓa ma'aikaci.
Kai, girma ba za a ƙara maka a Maidugurin nan fa.
Wai kuma kin gaji kan.
Wannan kayan nashi.
To wai wannan kayan
Me na ne ba nan ba nan na ne na yau.
kuma gashi hadda matsayi a aikin.
Shi ne ai.
Ai na gane shi. Ai na gane shi. Jiya da dare da na shigo sai na yi makwa da na biyo ta wani layi har da shi na gani, shi da abokansa suna aiki.
Eh.
Na shaida shi. Kai!
Ah.
Wannan yaro abin da zai sa ki ga ban yi Maiduguri da shi ba.
Eh. To abe.
Fita, fita, ba za ni ba. Ba za ni ba. Wallahi ba za ni ba. Ban mutum a inda ka gan shi. Ban mutum a inda ka gan shi.
A bakka inda aka ganka. Bari a sama hannu.
Ah! Saboda me?
Bako.
Allah dan sama hannu.
Ah!
Bako.
Raba.
Bako ka daina yin haka don Allah, bako. To haka fa nake fama da shi. Ni yanzu da Allah ya kawo min kai. Na gode wa Allah.
A'a ni dai yanzu karya zan in shirya in fita.
To,
Tallan magani ai ƙara abin da ya kamu, ƙara mu shiga mu fara yi.
eh. To shikenan to ba komai amma in ka dawo akwai magana.
Mu eh to ba komai.
Eh.
Ni zan shirya in fita abin da ya kani.
Eh, Allah ya sauke.
Eh ai tun jiya nake gaya wasu ke cewa akwai abin da ya kamu.
Allah ya sauke. Ai, ni yau ma aiki rana zan.
Kada fa mutum ya yi wa kanshi. Kada mutum ya yi wa kanshi. Wanda ya san basir cikinsa yana motsi ko kuma ka riƙa hutu a cikin surukai ko cikin abokai ba tare da ka shirya ba. To ga magani, mai magani ne na ya tattaki tun daga Maiduguri. Garin da ake karanta Ƙur'ani mai girma, birnin ilimi. Na zo wannan gari domin in taimaki jama'a. Ina wanda yake fama da basir, cikinsa yana yamutsa masa kamar mutanen sun sa abin. Ko kuma ka ji babu shiri kana cikin surukai ko abokai kana hutawa. Ina wanda sanyi ya dama, sanyi wanda yake kashe dukkanin wani ɓangare na jiki, to ga magani.
A yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a karɓi maganin nan a jarraba. Idan muka bar wannan waje, to ba fa lalle ne ko mu sake dawowa ba.
Akwai maganin sanyi.
Barka da yamma. Ba gajiya. Wani magani?
Akwai maganin sanyi ne?
Eh, akwai maganin sanyi. Yawwa. Bari a miƙa maka. Kaga wannan magani? Wannan saiwa ce ta tsakiyar kan dutse. Ka yi ƙoƙari wannan saiwa ka nemi irin roban nan da ake sai da ruwa a ciki babbar. Ka sa wannan saiwa ka zuba mata ruwa, idan ta kwana ka mai da wannan ruwa ruwan shanka. Albarkar annabi za ka rubu da sanyi. Kai da sanyi sai dai sanyin asuba. Kai da sanyi sai dai sanyi a buta. Yawwa.
To me abun sadaka?
A Bauchi 1500 ake bani akan wannan magani. Amma wannan gari na Kano, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan wata na Maulidi, sai abin da Allah ya bayar, da abin sadaka da ka bayar za mu karɓa. Saboda ka san abokin da zaka yi ni da mutum ko masa a yaɗe ba zai iya sai ma ba.
Na gode.
Amma Kano duk Zaka ci ka sha.
Za ka karɓa ne? Alhamdulillah. Ba sai ka karɓa. Alhamdulillah. Kenan, na gode.
Yawwa. Allah ya musa albarka. Allah ya musa albarka. Za mu yi gaba. Akwai wanda sanyi yake damunsa, akwai wanda yake kuma maganin mun an sha ba fa a gudawa. Maganin mu idan aka sha ba a shiga cikin wani yanayi mutum ya riƙa cewa ina ma na karɓi lambar wayar wannan mai maganin. Magani ne zaka sha shi ba ɗaci, ba bauri, ba hamami, ba iskanci a ciki. Allah ba mu sa'a. Allah ba mu sa'a. Yawwa. Allah ya kawo mu. Mai magani ne. Tattaki ne ya zo wannan gari domin in ba da tawo gudunmuwa. Ina wanda basir ya dama, ina wanda basir ya sa cikinsa yake ƙara, ka ji cikinka yana ƙara kamar tsohon rice. Ina wanda za ka ji cikinka idan ya yamutse yana sa ka gudawa. To wannan magani namu idan Allah ya sa aka jarabta shi, magani ne wanda ba a gudawa, magani ne wanda ba zai hana ka zaman kasuwa ba. A jarraba wannan magani na basir. Basir koda yana tsiro, kai basir koda yana zazzagowa, kaga ya zazzago kamar kwan fitila. To in Allah ya so da wannan magani ana shan shi, aka yi amfani da shi, albarkan manzan Allah za a samu sauƙi. Ina wanda sanyi ya dama, kar ka ji kunyar karɓar magani na. Idan na tafi ba lalle ne in ƙara dawowa ba. Duk wanda ya san yana da matsala ta magani, to ga magani an zo da shi kuma cikin sauƙi. Idan na je wani garin da tsada na ce sai da wannan magani, amma a wannan gari abin sadaka kawai, komai ƙanƙantarsa za a ɗauka a bayar. Sanyi kowane irin sanyi ne, idan sanyi ya shekara 170 a jikinka, in Allah ya da yau zan baka magani zai fita. Basir ko kowane irin basir ne, ina basir, ka san akwai basir ɗin da idan ya matsa maka to za ga yana daddara maka kafa, tafin kafa ka yana yayyagewa a ɗauka faso ne, basir ne. To muna da maganinsa. Ina wanda za a ga an mai aski tsakiyar kansa gashi baya fitowa da wuri, da kaji haka za a gashi ya fita, sanyi ne yake damun mutum. Ga maganin sanyi mun zo da shi cikin kuɗi kankani. Kar ka kalli abin da zaka bayar, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yara, idan iyayen ku ba sai muku magani ba, ku sai magani ku sha magani. Yawwa, zaman duniyar nan sai da magani. Zaman duniya. Yawwa. Maganin basir. To bayan maganin basir zan haɗa maka da wani magani. Na lura ɗan Kano mai na damun ka. Yawwa. Kaga wannan? Shi zaka jika. Maganin sanyi ne. Kaga wannan? Da ɗan Kano ma da sauran nan na wannan zamanin. Baƙiƙirin da shi da roɗi-roɗin fari a jikinsa. To wannan maganin wannan sauran ne. Musamman kai da na ga kana amfani da roba, ko da rana za ta take wani abu zai faru da roba za ta narkewa. To in Allah ya sa da babu abin zai taɓa ka. Allah ba.
Shayi ake sha ko a koko?
Wa shi maganin? Ana sha a shayi. Maganin sanyi kenan. Ana sha a ruwa zalla, maganin sanyi kenan. Amma idan maganin basir ne, to ka nemi kunu ko koko. Ka san ko koko? To a sha da shi.
Aka ce tuƙa ake kuma wani sa'in.
Bawan Allah, ko ai ko ka kai ne? Ya ina maka bayani kana ta mun tuma tuma ne.
Ai damu na yake hisa.
A to dan yana damun ka, ka sha magani na gaya ma. Wannan.